Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake sada da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau alhamdulillah, kamar da kuka gani kwanaki na turo a page ɗinmu na Facebook a cewa mun yi babban bakuwa daga UK, Hajiya Amina Faruk, shugaban Child Initiative, wanda ta kawo mana ainihin ziyara Najeriya kuma ta zo har studio ɗinmu na Salinga TV. To yau ɗin nan muna tare da ita kuma za mu ainihin gabatar da shiri in Allah ya so ya yarda. Sai dai kafin in ce komai, bari mu yi sallama da Hajiya. Hajiya, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum salam.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya ayyuka, ya jama'a?
Alhamdulillah.
An shigo lafiya, ya hanya kuma?
Lafiya lau, mun gode ma Allah.
To masha Allah, ya hidima, ya kika ga Najeriya?
Alhamdulillah.
Ƙasa mai daɗi mai albarka.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Alhamdulillah.
To masha Allah. Hajiya ba baƙuwa bace a wannan shiri namu. Za ku ji nakan ce musamman ma ɓangare na neman taimako, za ku na ce wata baiwa Allah ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Duk da Alƙur'ani ya ce akwai masu yi a ɓoye, akwai masu yi a bayyane, amma duka kuma Allah yana son su domin shi zai ba su ainihin ladan. Tunda Qur'ani ya ce akwai masu yi a ɓoye, Allah ya san da su, akwai masu yi a bayyane, Allah ya san da su, kuma duka Allah kuma yana son su. To shi yasa wani lokaci za ku mana ainihin bayyanawa. Akwai wani gagarumin aiki da Hajiya ta yi ko kuma take yi, to yanzu kuma ta zo ne za ta sabunta wani a Najeriya, wanda ke insha Allah Rabbi Salinga TV da wayansu su ne za su jagoranci sa ido akan wannan aiki da za ta fara yi. Kamar da na ce dama tana yi, to wani sabo ne kuma aka ɗauko yanzu, wanda kuma insha Allah bayan ta koma mu za mu sa ido mu tabbatar wannan aiki da ta bari ya zama kamar amana ne a gare mu, mu tabbatar ana yi yanda ainihin ya kamata. Hajiya Amina, a matsayinki na shugaban Child Initiative, kuka mai da hankali ƙwarai da gaske gurin ganin yara sun tashi cikin kyakkyawan yanayi da tarbiyya da addini kamar yadda ya kamata. Hasali ma idan kuka ga yara suna watan gaririya, kukan ɗauke su ku mai da su mutane. A tarihance da kuma bincike da muka yi, akwai mutane da dama yau ɗin nan sun zama wayansu abubuwa, wayansu manyan sojoji ne, wayansu pilot ne, wayansu injiniyoyi ne, wayansu malamai ne, wayansu professors ne. Kin ga ya zama ba yau ba ne aka fara aikin, tuntuni ake yi. Yau ne dai kila muke ambata wayansu suke sani. Me yasa kika fi mai da hankali akan yara?
To
Za mu yi haƙuri da Hausan ko?
A'a, ina da Hausa, ina Hausa sosai.
To shi ke da.
Abin da yasa nake son in duba yara saboda yara amana ne daga Allah. Yawwa. Kuma yaro is vulnerable. Kuma yaro ya kamata ka duba yaro tsakaninka da Allah da Annabi Muhammad Aha.
sallallahu alaihi wasallam.
It's very important. Shi yasa.
Yana da muhimmanci, na'am.
Yawa, shi yasa ni yaro a wajena is the shine na farko a duk abubuwan da nake so in yi. In duba yaro shine number one. Yawa, dan shi bai da yanda zai yi sai ka yi da shi. Yawa, ka nuna mishi, ka duba shi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, shine har Allah ya sa ya girma, ya yi, ya samu nashi hankalin ya yi.
Kamar shuka ne. Yadda ka kula da shuka haka zai tashi da kyau. In baka bashi abin nan bai kyau ba zai tashi a lalace.
It's like as you lay your bed, so shall you lie in it.
Lie on it, yeah.
Yanda ka girma da yaronka haka zai yi. In ka saki haka, in ka gyara shi, ka kawo shi kan hanya, haka zai yi.
Akwai wani gagarumin aiki da kika daɗe kina yi, shine kula da yara, musamman ma 'yan makarantar allo, tsangaya. Wannan karan yes kin zo kuma ni da ke ma mun tafi na ga wannan gurare. Kuma zan iya cewa alhamdulillah, masu kallo, abin sha'awa, abin burgewa, sanadiyan Salinga TV ne da muka yi hira da wa'ansu, wani Malam Mahmudu yake da tsangaya a nan Rigasa a wani ɓangaren Nariya, ta gani kuma ta ce tana so insha Allah in ta zo Najeriya za ta yi ta ga wannan guri. Kuma alhamdulillah mi magana kusan wata 9 ko kusan ma shekara, amma tana shigowa Najeriya kuma gashi muka je ta ga ainihin wannan guri din, ta ga wannan yara. Da kika je kika ga wannan yara, menene fara zuwa zuciyanki?
Abin da ya fara zuwa zuciya na taimako, a gyara shine kawai. Dan ni baran ne bana so. Baran yana kashe mun zuciya ƙwarai da gaske. So
Me yasa ke kashe miki zuciya?
Kawai dai bana so ne. Yaro ya zo yana allazi wahidan, ka gane, wasu za su bashi, wasu ba za su bashi ba.
Inda ma za a ɗauke shi kaman banza. Ka gane, irin a kalle shi A ba na so, gaskiya ba na so.
Wannan abin yana ci miki tuwo a ƙwarya, ba kya so.
Kuma mai so ma ban san ko yana da hankali ba, gaskiya na Allah.
Gaskiya wulakanci ba shi da kyau.
Yawwa, eh. Shi yasa suna shan wahala, shine ni nake gani, ka gane, in har zan iya taimako zan yi, shine.
Wani tsari kika masu wayannan yara da muka gani a wancan makaranta na
Ok, to yanzu tsarin da muka ɗauko, mun zauna da malam cewa za mu taimaka mishi yadda Allah ya ba mu ikon yi. Za mu gyara musu muhallin. Yadda muka je akwai silin da ke faɗowa. Za mu ɗan gyaggyara, sai kuma waje na ji daɗi ma da na je, dan da akwai shara a gaban wajen, su da kansu suka kwashe. Yawwa, suka kwashe aka gyara wajen. Ka je wajen ma yanzu wajen yayi kyau.
Masha Allah.
So za mu ɗan gyaggyara musu, akwai wajen da suke kwana, wajen bacci. Yana buƙatar
Kamar varanda ne aka rufe.
Yawwa.
In ke lura varanda ne asalin sai aka rufe saman kawai.
Ehe. Amma akwai ɗakuna kamar guda uku a jere. Eh, yau ma mun ɗan shashare, an sa Dettol, an feffeshe ya ɗan alhamdulillahi dai. Yawa, so za mu gyara musu siminti. Sai kuma a ɗan sa musu ɗan abubuwan da za su yi bacci, kaza kaza kaza, irin dai ɗan abubuwa dai da zai za a
Ya maganan abinci, tunda kin ce ba kya so su ta bara, kin san almajiri sai da bara.
Yanzu dai muna musu three square meals. Eh.
Kuna ce da su sau uku a yini?
Eh, tun ran da muka je tare da kai, to muka ce za mu koma mu ɗauki data saboda mu san yadda
Ɗauki bayanan su, ma'ana yawan su, shekarun su, daga ina suka zo duka.
suke, local Government. Yawa. Mun so mu ɗauka da iyaye da waye kaza, amma bai kai haka ba. Amma dai a hankali, tunda mun yi wannan, za mu iya yin wancan.
Ok, yanzu an ɗauki yawan su.
Insha Yanzu an ɗauki yawan su, mun san Da garurukan da suka zo.
Da garurukan da suka zo. Masha Allah.
Most garurukan da suka zo guda biyu ne. Local government. Igabi local government da kuma Giwa local government.
Ok, duk Kaduna ne. Masha Allah.
Yawa, eh, kuma ni na ji daɗi da na je, shi malam kanshi yana da tsari. Ya san inda yara suka zo daga, yawa.
ɗauko yara.
Ya san ɗan garurukan su, sunayen garurukan under the local government.
Masha Allah.
Wannan abun ya burge ni ƙwarai da gaske. Eh, so abubuwan da za mu musu kenan, zuwa cikin gida, su ba haya duk za a gyaggyara insha Allah. Sai kuma
Na ji kamar an ce za musu sutura ko?
Yawa, na iya sutura. Muna so mu yi kaman guda uku in Allah ya yarda. Na ɗan murmushi ne saboda ina tunanin yayi na da ƙannina da za mu yi aiki tare.
Allahu akbar.
Yawwa, shi yasa nake murmushi. Yawa, amma dai ba komai, na san dai in mun zauna mu yi magana, in Allah ya yarda. Yau da safe na yi creating group musu da yayyina da ƙannena da kuma 'ya'ya da 'yan jikoki.
Ki ce dai family ɗinku dai kaɗai kuke so ku ɗauki?
Eh, saboda muna yi saboda mahaifina. In ce mahaifinmu Muhammadu Faruku. Saboda duk wani abin da muke yi ya je gare shi.
Yana da rai?
A ya rasu.
Allahu akbar.
Eh, ya rasu.
Masha Allah.
Muna yi ne saboda Insha Allah.
Sadakatar jariya dai. Dama abin da kace mutum zai iya bari kenan a duniya.
Haka. Muna yi saboda shi baba, in mutane sun gani, in abin da suke so su yi ne, in wanda Allah ya ba su ikon su yi, dan wannan aikin ba na kowa bane ba. Yawa.
Sai wanda Allah ya zaba. It's true.
So in suna so su yi, ko a cikin mu ma ba kowa ne Allah zai ba iko ya yi.
Gaskiya ne.
Yawa. So in duk wanda yake da
Sha'awa.
Yawa, sha'awan yi, alhamdulillah, wanda Allah ya ba ikon yi, sai mu yi tare.
Na'am. Kin ɗauki wani period ne na kula da su, zaki ce okay zan yi na shekara ɗaya ko a'a kawai continuously ne kawai zaki ci gaba ne har illa tsawon ranki?
Ina so sai Allah ya ɗauki raina, insha Allah.
Allah. To ai ba wannan kaɗai ke ba, wa'ancan su ma haka.
Eh.
Wani zai ce to bai yawa ba.
A baya.
Tunda an ce kina da shi a Katsina, right?
Ina Nasarawa State.
Akwai Nasarawa State.
Akwai a Katsina.
Akwai a Katsina.
A Funtuwa.
A Funtuwa, okay.
Eh, nan ba gidan marayu ba, abin nan bane.
Ba almajirai bane, ba tsangaya bane.
Gidan marayu ne. An rasu ne an bar mata da 'ya'ya. Wannan ma wani program, wani video ne ya fito da na ce ina son duba su. Su ma na ɗan kwana biyu ban neme su ba, amma in Allah yadda zan neme su. So Funtuwa, Katsina, Kano, sai kuma Shanono a nan Rigasan.
Shanono, Yes, ni na san na Shanono, shi ma duk sanadiyan Salinga TV ne da muka je wani gida, masu kallo, muka ga wa ya mutu, ƙani ya mutu, waye, duk sun bar matayensu guda uku.
Sai kuma ba lafiya.
Sai guda ɗaya wanda yake ya paralyze.
Dan ko jiya ma mun gan shi. Dan ina tsoron kar su fito su gani ina wucewa in je nariya a gani ban shiga gidan ba.
Allahu akbar.
So jiya sai na shiga gidan. So na gan su, na gan shi, shi ma baya magana, amma dai alhamdulillah. So suna nan lafiya.
To, masha Allah.
Alhamdulillah, yeah.
Masu kallon mu, a bisa tsari kamar da na ce muku, ita wannan baiwa Allah ta je tana irin wannan aiki, kuma alhamdulillah ta shigo da mu ciki, inda babu shakka a Salinga TV tana ɗaya daga cikin waɗanda za a bar musu sa ido akan wannan aiki. Yanda tsarin yake shine an duba ɗalibai, misali almajirai kusan 86 88 ko 88.
88. Yes.
To babu ragi babu ƙari. Za a yi musu abincin safe, za a yi musu na rana, kuma za a yi musu na dare. Sannan kuma dukkan su za a ɗinka musu suturu, kuma za a ba su bargo dukkan su da inda za su riƙa kwana.
Insha
Za a hana su zuwa yawon bara, iyaka kawai sun tashi da safe sun san dama suna da abin kari, sai a yi karatu, kuma a koya musu sana'a.
Insha
Duk wasu abubuwa na morewa na jin daɗi, in Allah ya so yarda za a yi. Lokacin hutu kuma za a samu motoci wanda zai kai kowannen su local government ɗinsu. Idan lokaci ya yi kuma za a ji kuma da motoci a sake ɗauko su a kawo su kuma makaranta. Wannan shine continuous life ɗin da ake so su yi.
Insha Allah, kuma opportunity ne mu kanmu mu ga iyayensu. Mu gan su. Ni na so in san suna aiko yaran ne kawai su zo, ko sukan ɗan aiko su su zo da ɗan gari, ɗan wannan, ɗan wannan, ɗan wannan, ka gane nufi na?
Na fahimci.
Mu sani su, su san mu, mu mu san su.
Haka ne.
Eh, so haka dai.
To, alhamdulillah, masu kallon, wannan zakaran gwajin dafi ne ga ainihin duk wanda ya kalli wannan bidiyo din. Ka tara kuɗi ka yi, ko da yake Allah jikan Baba Addini ya ce duk wanda ka ga yana kyauta baiwa ce daga Allah, sai wanda Allah ya zaba. Ita ma dai ba yin ta ba ne, Allah ne ya zaɓe ta kuma ya kuma ɗora mata wannan. Da mun taɓa wata magana da ita, ki haƙuri, ni da ke muka magana, amma na so ga magana ta ce ita albashinta in ta cire abin da za ta ci na wannan watan, to ba ta buƙatan komai, sauran kawai takan jefa ma Allah ne. To muna fata Ubangiji Allah ya ma wannan dukiya naki albarka, kuma ya dawamar da ainihin rayuwarki akan wannan aiki da ainihin kike yi. Zan ce ƙalubale ne ga wa'yansu, ga yara nan suna ta watan gaririya a gari, kamar yadda ta ce ne, wani ya je bara a wulaƙanta shi, a gaya mishi maganan banza da ainihin makamantansu. Baka san kuma bawan Allah ba ne. Yawa, baka san irin darajar da Allah ya ma wannan yaro da ka wulaƙanta ba da ainihin makamantansu. Kuma ka ɗauki ma mutum ɗaya ka ce ka ɗauki cin shi da shan shi da suturan shi da kaza da kaza da kaza, ko da na yini ɗaya ne, Allah kaɗai ya san iya lada. Ballantana ita yara 88 ta ce ta ɗauki nauyin su har illa masha Allah. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Muna fata Allah ya taimake ki kuma ya ƙara miki ainihin ƙwarin gwiwa a wannan lamari naki. Ban san wani kira zaki ga al'umma ba domin su ma su yi makamancin irin wannan a guraren da suke.
Ni ina kira ne ga families kamar irin namu. Ni family ina babba ne. I come na zo daga Babban iyali.
babban family.
Yawa, kuma na san jama'a da yawa da suka zo daga family irin nawa. Su nake kira. Ƙalubale.
Kalubale ne ga
Eh, to them. Cewa su zo mu yi aiki tare under the supervision ɗin Child Initiative, mu nuna musu ga yanda za a iya. A cikin families ɗin, in kamar an samu 20, in biyar ne za su yi, su zo su gani, su zo su ma su ga abin da muke yi, saboda su san cewa za a iya yi, it is possible. Abin da za a iya yi.
Gwamnati, gwamnati, gwamnati.
Yawwa, eh, ni gyaran nan na almajiran nan ita ce, kai ne, ni ne, shi ne, shi ne gyaran. Yawwa, kuma su iyayen a daina aikowa, a gyara musu can, saboda yara su yi karatu a gaban iyayensu a can. Wanda suke nan ɗin mu gyaggyara, shine nawa.
Haka yake.
Eh.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Mun gode. Na gode.
To madalla. Masu kallon mu, kun ji da muka zanta da Hajiya Amina Faruk da take zama a UK, kuma asalin ta 'yan Najeriya ce kuma 'yar jihar Kaduna, to amma rayuwarta kuma Zaria ko?
Zaria. Daga kiran Zaria.
To Zazzau shikenan. To amma mu a Kaduna muka san ki.
Ehe.
Eh, gidan ku a Kaduna ni yanzu kika ce kai gidan ku na Zaria, ni ban sani ba.
Eh, na kai ka ne.
Kin gani, shekara 13 da suka wuce da ina yin program a TV, kika ce in na gama an zo mu je makabarta. Zaki a Zaria kika ce yanzu?
Eh, a ta Kaduna ne.
Kaduna kika ce yanzu? Kin gani, akwai wata ina yin program a gidan talabijin da nake aiki shekara 10, ta ce in na gama an zo, muka je makabarta na Bashama Road, ta ce tana so ta kewaye, na ce wallahi ba za ki yi ba, aikin da waya. Amma wallahi matan nan, Allah dai ya saka da alkhairi dai kawai.
Amen.
Abinda kawai za dai mu ce ke da gaskiya ne.
Amen.
A madadin Maryam Umar, Salisu Umar da na shirya gabatar nake cewa a ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing na channels ɗinmu, ana commenting Mun gode ƙwarai da gaske. Sai dai na manta ban gaya muku ba, mafi yawancin abubuwa da suke studio ɗin nan, kusan zan iya cewa 60% wala ita ne ta sponsoring ɗin abubuwa, sai equipment da muke da shi, su lighting ne, su wane ne, mics ne, haka ta shipping daga ainihin ƙasan waje ta zo mana da shi. To gaskiya za mu ce tana ɗaya daga cikin masoyanmu. Muna da masoya da yawa, ko ce ba ambace ku ba, amma ina ambatan aikin da ta yi mana ne, kuma mun gode ƙwarai da gaske. Kuma ita da take ɗaukar nauyin program ɗin da Maryam take gabatarwa na Child abin na yara amanan Allah. Za ku ji tana cewa a madadin Child Initiative, to ita ce shugaban Child Initiative. Da fata Allah ya maida ta gida lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske.